Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Yadda Ta Kasance da Ni. Shirin Yadda Ta Kasance da Ni shiri ne wanda muke tattaunawa akan zamantakewar rayuwa da zamantakewar masoya gabaki ɗaya. Kamar satin da ya gabata, kun ji da muka tattauna da baƙonmu, wanda muka tattauna da shi muka ji yadda ta kasance da shi kuma da yadda ya samu budurwar shi har Allah ya sa kuma su ƙara rabuwa da ita, wanda ya ce shi yanzu bai yarda da soyayya ba. To kamar yadda kuka sani da yau wannan satin ina tare da Zainab M. Ilyas. Zainab M. Ilyas, barkanki da shigowa cikin wannan shiri namu na yau.
To barka dai, Abdullahi.
Ina ga yau ne farkon ki shigowa cikin wannan shiri namu mai albarka, kuma kin san shirin namu muna tattaunawa ne akan maudu'i daban-daban. A yau maudu'in da zamu tattauna, masu sauraro da wanda kuke kallon mu, shin za a iya yin soyayya ba tare da an yi faɗa ba ko rigima? Mu dai a nan za mu tattauna tare da Zainab, sannan kuma ni ma zan faɗi muku ra'ayina, amma kuma masu sauraron mu na tabbata kuma kuna nan kuna tunani akan shin yana iya yiwuwa a yi soyayya ba tare da an yi faɗa ba. To Zainab, za mu so mu ji ra'ayinki akan wannan maudu'i, amma da farko masu sauraron za su san wace ce Zainab M. Ilyas.
To assalamu alaikum masu kallon mu. Sunana Zainab M. Ilyas. Taku 'yar Indiya. To yau akan abin da za mu tattauna kenan. Ni dai gaskiya, Abdullahi, ban yarda cewa za a iya zama ba tare da an samu matsala ba ko an yi faɗa.
Gaskiya. Hujjanki na dalilin da yasa kika ce haka?
To ai ka san hujjojin suna da yawa.
To ai ke taɓa ce ne, ke ne zaki ba mu labarin me dalilin da zai sa ba a yi wannan faɗa.
To abin da yasa na ce maka dole zama sai an yi faɗa, saboda ko da wata rana a ce kuna zaune haka tare da, ko da a ce a zamantakewar soyayya a waje ko a cikin gida, akwai lokacin da duk zaman lafiyan da kuke yi da mutum, akwai abin da zaka masa wanda dole sai kun samu matsala. Misali, kamar yanzu ko a waje ma, bari in bar shi a waje, 'yan mata haka idan suna soyayya da saurayinta, zaka ga wani lokacin ko giyan soyayyan ne ko wani abin, zaka ga idan ana soyayyar waya akan lokaci, ko kuma in ta kirawo shi, ko da a ce baya kusa da wayan, zaka zai sauri yana dawowa zai kira ta har ya dinga bata haƙuri, "Ki haƙuri, bana kusa da wayan ne shi yasa kaza kaza." Ka gane da irin wannan, ko kuma irin in yana waya zaka ga za ta kirawo, in ta ji busy to zai sauri ya katsa wancan wayan ko ya ba ma wancan haƙuri, ya kira ta ya ce waya nake kaza kaza, irin dai ya dan ba ta haƙuri dai dan da zuciyanta zai yi sanyi. To idan aka ɗauki irin wani lokacin ana yi, wata rana zaka fara ganin ko sauyi, zaki kira shi, wani ma in kika kira shi ba zai gama abin, sai in ya gama ma wayan, ko da kin ji busy zai gama wayan sa, ya gama wayan kuma ba zai kira ki ba ma, ya shiga cikin wani uzurin.
To ke a wannan ba ki mishi uzuri ba kenan, yanayin zamantakewan aiki ne fa yana kawo irin wannan Kuma mata ma kuna da irin wannan.
Ba wani maganar zamantakewan aiki. A'a.
Saboda duk yadda kuka yi miss call sau ɗaya ko biyu, kuka ga namijin nan bai ɗauka waya ba, sai ku dinga cewa ai dama bai so na, dama haka yake.
A'a, ba haka bane. To ai ka gane abin da na faɗa maka cewa da farko ga yanda kuka taso kuna yi. Zan kira ka a waya, ko waya kake yi, in minute ba za a daɗe ba za ka katsa wancan wayan ko ka ba mu wancan haƙuri, za ka kira ni ka ce mu ai ina waya ne, ki yi haƙuri kaza kaza. To wannan kuma zan kirawo kan in ji kana waya, kuma ka gama wayan, in na ƙara kira ma in ji ba wayan kake yi ba, kawai wayan yana ajiye ne. To yaya wannan abun ba zai taɓa maka zuciya da har za ku samu matsala ba? Ka faɗa mu.
Ka ji matsalar da ake samu da ku kenan.
Wani matsala da ake samu?
Saboda so da yawa ki ji ni a So da yawa akwai wanda zake ga idan suna wayan na kila ogansu ne ya kira su.
A'a. Ina jin ka.
Za mana ki ji, ko ogansu ne ya kira su, ko kuma suna aiki ne, wani client ne haka dan kamfani ya kira su suna magana.
Lallai oga. Ina ji.
To idan ya gama maganan, ya kasance kila yana nan ciki ne, irin yana meeting ne idan mutane abokanan aiki ya zo, kuma kila yana son ki dan bashi wani lokacin ya dan gama magana, zai kira ki ai definitely, saboda menene? Ya kira ki da safe, ya kira ki da rana, ya kira ki da yamma, sannan kuma dan wannan lokacin ne ba ki bar shi ya gama magana ba.
To wa ya ce maka ya kira ni da safe, ya kira ni da yamma?
To ai dole ne namijin da yake tare da ke dinga kiran ki da safe da rana da yamma. Wanda yake mu'amala da shi.
In ji wa ya zama dole?
Ah, saboda ai ke ne yanzu kika ce za ki
Tsaya ka ji, tsaya tsaya tsaya, in ka bar ni in yi magana. Ai lokacin da nake faɗa maka me yasa tun farko na ce maka aka gina soyayyar akan haka, zan kira ki a lokacin zai kirawo ta domin su yi magana. To yanzu kuma ta fara ganin wasu sauye-sauye.
Ko ta ji busy fa, idan ta kirawo fa zaka ga ba zai kirawo ba. In ta ƙara kira za ta ji ma wayan ba amfani ake yi da shi ba. Kuma da da ne din wayan yake ma zai katse kuma zai kirawo ta. To ka duba mun ka gani, ta yaya kai ba za ka ji wani abu a cikin zuciyanka ba?
A ku ne dai ba ke ba da uzuri.
Kamar ya bana ba da uzuri?
Akan wannan.
Ba wani maganan uzuri, ba maganan uzuri ana to na ji yanzu ka ce wani ko oga ko waye waye din shi, me yasa ba zai mun message ba?
Saboda idan wanda kika yarda da shi ne, Dole ya miki message mana in ya miki uzuri.
Wa To ba wani yanzu to ai ba maganar dole ake yi a nan gurin ba.
Ah, ji, ai kin gane matsalar da yake faruwa ko ni a ɓangare na ni dole zan ma maza uzuri akan wannan.
Eh, saboda kai namiji ne.
Menene? Ni namiji ne, ko ba gaskiya ba? Kuma akwai aikin da idan kana yi wasu ma za ka iya barin wayanka, kamar mu 'yan jarida.
Gaskiya.
Kina ji, akwai lokacin da zaka yi kana aiki, ba lallai ba ne ka bar wayanka kunne. Wasu ma suna sa, muna wasu suna sa shi a airplane mode ne, duk kiran da zaki ma ba zai shiga ba.
To ai gwara ma in na ji fly mode na san cewa fly mode ne.
A to ko a nan ma hankalinki zai ƙara tashi. Ya ma sa to kin ji.
Ba zai tashi ba in daman can already na riga na san cewa daman yana yin haka.
In ya To ai bai saba miki.
A'a, ni wallahi hankali. Ni fa- A'a, kawai fa Abdullahi, ka yadda ko ka ki ko ka so, dole ba zai taɓa yiwuwa a zauna ba tare da an yi faɗa ba. A zama zaman soyayya ba faɗa ba zai fa yiwu ba fa.
Hai, ai ni kin gane, ni fa har yanzu fa ko akan wannan maudu'in da muke tattaunawa da ke ko zi, ni na sani akwai yanda zaka kula da baiwa budurwarka ko matanka wanda ba za ta taɓa jin ku da ita ba. Saboda so ɗaya
Ta yaya? Tsaya, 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 to me yasa ka ce haka? Me yasa?
saboda menene abin da yasa na ce miki hakan? Saboda akwai lokacin da zaki ga shi namijin ya gane halayenta, ya gane ɗabi'unta, ya san abin da yake mata daɗi, ya san abin da baya mata daɗi, ya san akwai abin da idan ya yi mata wanda zai ɓata mata rai a wannan lokacin. Kin ga ko dole ya sako, kin gane, tun kan ma ta yi magana zai nemi a yi sulhu. Kamar yadda kika kawo matsalolin da kika magana a kai ɗazun, kina nuna zai kira, ki kira ya ki ɗaukan miki waya, ya ki ɗaukan waya, ke kin yi fushi kenan a lokacin.
Kenan kana tunanin cewa za a yi ta zama ba za a taɓa samun matsala ba?
Za ki ji mana. Za ki ji Ke kin yi fushi, kin yi fushi, kuma zuciyarki ya hasala akan eh ya ki ɗaukan miki waya, amma dole idan ya ɗaga waya ya kira ki, za ki ɗauka, kuma kina son ki ji dalilin da ya sa bai ki ɗaukan miki waya a wannan lokacin. Kuma idan ya miki magana ya kwanta miki da hankali akan wannan magana, kin ga duk wannan hayanai da kika yi fa ya riga ya wuce.
To kuma kana tunanin kullum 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 shi za a yi ta yin wannan abun, ba zai taɓa gazawa ba? Kana tunanin har a mutu ana tare ba za a samu haka ba?
Amma kuma ke a gurinki kullum kullum a matsayin masoyinki da wanda kike zamantakewa rayuwa da shi, za ki ji.
Ai ni daman ban ce maka kullum za a yi ta samun matsala ba.
To ai shine ai kamar ai dole dole ai ba kullum ba ne ake faɗan nan. Sannan kuma akwai lokacin da duk
Ni fa ka gani nan ban yadda cewa wai za a zauna wai soyayya ba tare da an samu matsala ba. Ni fa ba zan taɓa yadda da wannan abun ba, gaskiya ba zan yadda ba.
To gaskiya To yadda dai nake gani, idan kin gane wanda kike mu'amala da shi, kike soyayya da shi, kuke mu'amala tare da shi, na tabbata in dai ya san hanyoyin da zai bi don ya kwanta miki da hankali, ni na tabbata za a yi shekara ɗaya ko
Abdullahi, ko Bahaushe ma fa ya ce tsakanin harshe da haƙori fa ana samun saɓani fa.
Eh.
To ina ga kai kuma da ɗan adam ajizi.
Dan adam ajizi ne. To ai misali ana wannan hayaniya yana yawan faruwa a soyayya.
Ni ban yarda da wannan abun ba.
Ko ba gaskiya ba, wannan tun a waje ne. Kina ji? Sannan kuma me yasa da yawa ake ce muku idan kun yi aure ku dinga haƙuri?
To ai dama ana haƙurin, ba wai ba a ce maka ba a haƙuri ba, amma ina faɗa maka cewa ne zama a ce an zauna dindindin kai har kai, ko da a ce ma wani ɗan yanzu ma misali a ce kai da budurwarka a ce ku zauna ba kuna soyayya, ba ku samu matsala na shekara ɗaya, ba ku samu ko da ɗan matsala ɗan kaɗan ba. Gaskiya ina tunanin wannan abun da akwai sake.
Aka zo aka yi soyayya cikin watanni aka yi aure kuma aka zauna lafiya.
To ai ba maganan aure ba, matsala wai a sa, to dama ai dole a samu matsala, dole ne ai.
To ai to ai rashin wannan matsalar ne ya sa har ta aure shin.
Ni fa a'a, to so nawa zaka ga ana rigimar ana mai kuma a hakan za a yi auren.
A to ai yanzu ai kin ga duk rigiman da ake yi yanzu na magana auren, ko duk rigiman da ake yi na magana aure, ai kin ga dole ne saɓani ne ya shiga tsakani, wanda shi a tunanin shi yana tunanin kila wannan rigiman da kike yi ne yake sa kike gane wasu halayenki.
Ashe dai za a yi rigimar.
Kina ji? A ina baki na yi matsala, ina faɗi a za a yi rigiman zai ji ki, amma in shi ba ɗan rigima ba ne ba zai bibiye ki ba, ba zai ci gaba da mu'amala da ke ba.
Ashe dai za a yi rigimar.
Saboda menene? Ya san duk lokacin da hankalin ke
Ashe ko ba zai taɓa yin aure ba.
Ah, ba.
Allah ba zai taɓa yin aure ba.
Ke kin isa ki hana shi ya aure?
Ashe ba zai taɓa yin aure ba.
Akwai mata da yawa.
A'a, ni fa ban yadda da wannan abun ba.
Akwai mata da yawa. Akwai mata
Abdullahi, ko ka yadda ko ka so ko kar ka so.
Ai wannan magana da nake miki ko akwai mata da yawa wanda ta dalilin wannan, kina ji, akwai wanda ba ta iya hayaniyan ba.
To shikenan, ni ba zan taɓa yadda ba fa. Eh.
An aure ta an zauna lafiya.
Ai hayaniyan ma kala kala ne, bawan Allah, kala kala ne.
Akwai wanda kin gane eh, amma Amma wannan magana da nake miki ko, ni na tabbata in dai har kika samu wanda yake kwantar miki da hankali, ya baki cinki, ya baki shanki, ya kai ki duk abin da kike so na duniya, na abin more rayuwa duk ya miki, sannan kuma ki zo kina tasa mai da hankali.
Abdullahi.
Ke kin nema zaman lafiya kenan?
Ai ba ta san masa da hankali ba ne. Ni fa ba ta san masa da hankali. Duk zaman lafiyan da kake yi da mutum, wata rana dole sai ya bata maka rai. Dole akwai abin da zai maka wanda zaka ji ranka ya maka ɗan sosuwa ba daɗi. Ko da a ce ɗan ɓata rai kai magana ka nuna wani abin, to ai ka san cewa a nan ma an ɗan samu matsala, amma ai ba irin kamar wanda kake faɗa irin matsala ƙatuwa ai ta hayaniya ha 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 ba.
To sai ki furta.
Ba wannan ba, matsala ita fa ko yaya take fa matsala ce.
Akwai a mun sani ai, amma menene ni inda nake ɓangare na ni da nake miki magana shine ke matsalar da kike ɗaukowa, kina ɗauko matsala ne wanda dole ne a yi wannan rigima in a zamantakewar rayuwa. Kuma ni ina nuna miki cewa a zamantakewar rayuwan na sani ana yin matsalan ko, amma yanayin zamantakewan ki da ke da wanda kike tare da shi ne yanayin faɗin da ku dinga yi akai akai. Saboda akwai wanda za ga zai iya yin shekara ma ya manta wannan sai ya magana ya faɗa da matarsa. Yana faruwa.
Ni dai musamman ma a zamanin na yanzu da muke ciki, gaskiya ni dai ban gani ba kuma.
To ai a zamanin da ake ciki shi yasa ake ƙara ma ba ku haƙuri, ku ƙara haƙurin.
Eh. Ah, ake ba mu haƙuri mu ƙara haƙuri.
Eh wala, saboda menene?
To ai duk haƙurin da za a dole sai an samu saɓani.
An san yanayin a dole an san yanayin da ake ciki, saboda ko yanzu misali kika ce kin ƙi haƙurin, kika ce za ki yi yanda kike so, yadda kike yanda kike son, ki je ki dawo da kanki za ki neme shi kuma ki ce ya haƙuri.
Haba.
To me yasa tun farko ba ki haƙuran ba?
To Abdullahi, ni fa na faɗa maka ba wannan maganar wai wani zaman wallahi ba wani a ce wai zaka zauna. Wato ta yaya ma za a ce wai zaka zauna da mutum? To ba ma soyayya ba. Ko da wani irin kake zaune, neighbor ɗinka, maƙocinka, ko wanda kuke tare da zaune, ai dole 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 akwai abin da sai kun samu saɓani da shi.
Miki wani tambaya mana.
Mhm, ina ji. Kai fa tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji, ni ma in faɗi magana na.
Tsakanin ɗa ji ɗaki ji. Eh, to ai bari gama, bari sauka, bari sauka, bari sauka.
Ni dai ka bar ni in yi magana na. Aha.
Kin ga ai tsakanin ɗa da uba ana samun matsala ko kowa ya sani ana samun saɓani sosai, amma kan ki ga ɗa ya ma baban shi laifi ana daɗewa, kuma ɗa yana tsoron ya ma baban shi laifi saboda ya san idan ya ma baban shi laifi akwai hukuncin da idan ya yi mishi wanda shi ba zai ji daɗinsa ba.
Ana samun saɓani.
Shi yasa yake gaggaucewa, yake guduwa akan wa'annan matsalolin. Kuma idan ya gaggauce wa wannan matsalan sai ga har uban yana cewa ai yaron nan yana da kirki, yana da hankali. Saboda menene? Ya san ba dan hayaniya ba ne, kuma ya san baya in ya ce mai bari na bari, eh eh. Ana sa kin yadda dai ana samun iyaye yara hakan.
Tsaya. Tsaya ka ji. Eh, na ji zaka an ce mutum zai ya zauna za a ce mai ai baya wannan, to amma kar ka manta ai ko duk rashin haƙuri, duk haƙurinka, dole dole sai ka samu matsala da wani. Me yasa ko da ka samu zaka ji ana cewa kai amma kuma ai yana da haƙuri? Ka gane? Duk da an san cewa yana da haƙurin, an faɗa yana da haƙurin, amma kuma dole gashi a can gurin ya samu matsala da wancan. To me yasa ita fa matsalar nan fa dole sai an same ta?
To masu kallon mu, kamar da kuke jin muhawarar da muke tattaunawa da Zee yar Indiya, ta farke wuta, ita fa bata yadda ba ba a samun hayaniya. To bara mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗaura. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Idan kuna bibiyan mu, kuna kallon channel ɗin mu Hassa TV, wanda muke tattaunawa a cikin shirin namu na yadda ta kasance da ni. Zainab dai ta riƙe wuta, tana ta nuna ma masu sauraro akan fa ita ba za a iya zamantakewa ba tare da an yi faɗa ba. Ni kuma ina nuna mata fa dole dole ana haƙuri da juna, kuma dole dole in ba a yi haƙuri da juna ba, ba za a samu wannan zaman lafiyan ba. To Zainab, ni ina son in baki wani hujja wanda zai sa da masu sauraron, masu kallon mu, da ke ma wanda muke tare da ke a wannan gida. Ni abin da nake gani, dalilin da yasa kike tunanin dole ne a yi rigiman nan, a yi faɗa a tsakanin zamantakewan da ake a soyayya, ko a ɗan samu rikici ba za a ɗan yi wannan rikicin, Ni ina ganin fa ko dalilin da yasa idan shi namijin, ni kamar kin ga ta ɓangare na, ni ban yarda da wannan ba. Me yasa na ce miki ban yarda da dole ana rigima ba a cikin soyayya? Saboda menene? Ni na yarda da idan ka tashi a gurin da ba hayaniya, ka tashi a gurin da akwai doka da oda, ka tashi a gurin da lafiya, irin abun wannan bai dame ka ba, abun wannan bai dame ka ba, abin da kake ka sa a gaba shi za ka yi. Sannan kuma kwanciyar dai hankali a guri, saboda kamar za ki ji yawwa ba wani tashin hankali a kwanciyar anguwa inda ba hayaniya.
Kana so dai yanzu ka faɗa min inda kake taso dai babu wani tashin hankali already. Mm. Na gani.
Kaga wannan yana taimaka ma duk wani ɗan adam da yake tashiwa a anguwa wanda ba fitina, yana samun wannan kwanciyar hankalin. Sannan kuma kin ga akwai wani ɗan labari ma da nake son in baki. Akwai wata baiwar Allah wanda a ƙasan waje, a America, a ƙasan waje haka. Baƙa ce, 'yar Afirka ce. Kina jina, ta aure bature. Da ta aure baturen nan, kin san su turawa suna da doka da oda, suna bin ƙaye, suna bin doka da oda.
Su ba sa son ran matansu ya dinga ɓaci.
Yawwa, to kuma shi yana bin wannan doka da odan, wata sa'in ma da safe ya dinga kawo mata ti, yana kawo mata kayan kari, yana yi mata abubuwan ma da bata yi tunani ma zai faru ba. Kina ji, ita kuma ba taɓa ganin ran shi ya ɓace ba, ko da rana ɗaya nuna mata ɓacin ran shi. Kina ji, sai yana ta mu'amala da ita yau da gobe, yau da gobe, ya je aiki ya dawo, ya dai faranta mata rai kada ya ga tashin hankalinta.
Mhm. Mm.
Sai kawai wata rana sai ya ji an bashi sammaci zuwa kotu.
Mm.
A me ya faru? Ai matanka ne ta kawo ƙaranka kotu.
To fa.
Kin ga dole hankalin shi ya tashi.
Mhm.
Da ya je kotun sai ake tambayan shi menene ya faru. Ya je kotun sai ake cewa ai matan shi ne ta kawo shi ƙara a kotu saboda tun da take wurin shekara 2 da shi ba taɓa ganin ran shi ya ɓaci ba, ko daidai da ihu bai taɓa mata ba.
Mm.
Ita kuma hankalinta bai kwanta ba saboda ita da a inda ta tashi tana ganin inda ana marin maman, irin za a mari ƴan uwarta ko mamanta ko wani abu don a dawo da hankalinta ko a mata ihu.
Mm. Mm.
Amma ita a nan ba ta wannan abubuwan ba. Kuma ya sa ita kai hankalinta bai kwanta ba saboda ba ta san shirye-shiryen da yake yi mata ba, shi yasa hankalinta bai kwanta ba ta kawo shi ƙara kotu.
To fa. Mhm.
Da aka kawo shi ƙara kotu, su kuma shi yake gaya ma kotu shi ai ba wai ya yi hakan ba ne don ya ɓata mata rai, shi yana yin haka ne don ya faranta mata rai.
Mm. Mhm.
Sai ake neman sulhu a kotu. Ita dai ana ba ta haƙuri ta koma ta zauna da shi. Ita kuma ta nuna ita a lambaran sai dai a rabu saboda ita ba ta san me yake kullawa ba. Kin ga a nan tsakanin shi da itan waye ne bai da haƙuri?
Mm. Eh to, ni fa duk wani abubuwan da kake faɗa na ji, shi baya son tashin hankali, amma kuma kaga duk da wannan zaman lafiyar da suke, amma tana buƙatar a ga an samu matsala.
Me yasa to?
Saboda tun can daman dole ba sai an samu matsalar nan fa.
To me yasa? Ai shi ne nake son in ji daga gare kin ga ai ita ta mace ce, ita kuma ta jawo wannan muga duk dumin da aka yi yana ƙoƙarin yana
To ita kuma saurin ma me take yi? Shekara 2 fa kace ta bari a ja ta gani mana. Ai ana maka magana a zauna a daɗe wani menene. To ita da take faɗan hakan taɓin jan ni fa ka gani nan ban fa wani yadda ba fa ban fa wani. To duk da ta ka gani shi yana haƙurin yana dannewa, kaga an samu miji mai haƙuri, amma ita matar fa ba ta son wannan zaman lafiyar da ake, ita ta fi son koyaya ta ga an samu matsalar nan saboda ina ga sai ta fi jin daɗin zaman auren, saboda kaga ta je tana cewa bata san ma me yake shirya mata ba.
an samu rikicin.
Kaga shi wannan faɗan fa ya zama dole fa sai fa an same shi fa Abdullahi, kawai ka yadda wannan faɗan fa a zamantakewa sai an same shi.
To yanzu ke da ku muke magana in tambaye ki yanzu ke a matsayinki.
Mhm. To a matsayina kwatanta a kaina, ina jin ka.
A ai ba kwatancen ki nake ba, a matsayinki na ƴa mace yanzu kika samu wanda yake kulawa da ke, yake kula da lafiyanki, yake kula yana duk wani abu da ke so na duniya yana miki.
Ina jin ka a matsayina. Mm. Mm. Mhm.
Sannan kuma duk rana ɗaya shi kuma bai taɓa tasa miki da hankali ba fa, yana nan yana tafiyan shi hankalin shi kwance din ya faranta miki rai. Duk abin da yake fa din ya faranta miki rai ne. Ke kuma yanzu ke sai ki waye gari ki ce ke kawai saboda duk wannan bai miki ba kawai kina son ki dan tasan mai da hankali ki gani da zai yi.
Mhm. I mana.
Me yasa to?
Kawai.
Kawai. To ka gani, to kun gani masu saura masu kallon mu kun gani.
Saboda in ɗan latsa shi in ji. A'a, ba wani masu kallon mu.
To dalilin da yasa kin ga nake cewa kenan ana iya
A'a, bara ka ji in faɗa maka wata magana Abdullahi, zaka ga ko yaya zaka ga ana zaune zaman lafiya, ita fa shi fa wannan fa rigiman nan, wannan faɗan fa kamar zan ce maka ya zama jinin jiki ne fa. Ya zama kamar ɗabi'a ce fa wadda sai an yi ta. Saboda bari an faɗa maka wani abu, haka kawai ma zaka ga ana zaman lafiya zaune, an gama soyayya an yi komai ana zaune, amma an jima kaɗan zaka ji ɗaya daga cikinsu ta ce bari in latsa wane, bari in ɗan latsa wane.
To wa ke latsawa nan?
Bara ka ji Abdullahi, abin da zan faɗa maka, zaka ga ko ana zaune idan aka samu matsala tsakanin saurayi da budurwa, aka samu matsala, to idan aka zo aka shirya, zaka ga fa an fi ma yin wata soyayyar. Ni fa wani lokacin ma ba wai ina faɗan cewa ni ina yin faɗan ba ne ba fa, amma ina yi. Zaka ga idan aka samu matsalar na aka yi faɗa, to wallahi Abdullahi, idan aka shirya zaka ga tarairaya, ai kaza ai kaza, ka ji ana baby na kaza kaza, me kike so, irin ba ma a san ma ranki a lokacin na za ka ga duk wata kulawa da zaman lafiya an wani kirkiro ta. To shi yasa ni fa na yadda da zama ana zaune dole fa sai an samu matsala fa.
To na ji yanzu kin ga ke da bakinki yanzu, Ke da bakinki yanzu kika ce in kun yi wannan rigiman dole a dawo.
To amma ai dai na sako rigima a ciki dai ko?
To bayan an yi wannan sulhun, an shirya an tafi daidai. Still kina tunanin bayan wannan rigimar da aka yi za su sake yin wani rigima a gaba?
Sosai makwa, sosai, rigima ai ta zama dole.
So ni kuma abin da nake gaya miki ko idan an samu namiji juji mai haƙuri, dama za ki ji ana cewa ai babba juji ne ya dinga haƙuri. Duk wani abin da za ki ji, duk wani abin da za a yi, dole sai yana haƙuri yana kawar da kai.
Ina jin.
Saboda idan ya ce zai yi magana akan wasu abubuwa, shine za ga ana samun hayaniya. Ko a cikin gida ma haka ne. Za ga duk abin da za a ma babban yaya zai zama babban daban ne da wanda ake ma ƙannai. Shi yasa za ki ji iyayenmu suna yawan cewa babba juji ne, ka dinga haƙuri, ka dinga haƙuri. To a haka nan
Su Abdullahi an ji Hausa.
To a kin gane ai, to ai magana gaskiya ne. Saboda menene? Idan baka haƙurin nan ko kana ba mu zuciyanka kwanciyar hankalin, kin gane, ba za ka taɓa hankalinka ba zai taɓa dawowa jikinka ba saboda rashin wannan hayaniyan. Kina ji kamar ke da kike ta harsasawa, ai dole ai faɗa.
Ba fa hassasawa nake ba, masu kallon mu kuma fa kun san zama ba zai taɓa yiwuwa ba fa sai an samu matsala.
A to ai to in yanzu ma masu kallon mu ma akwai wanda kila za su iya gaya miki eh sun yi shekara ɗaya ko biyun ma ba su yi rigiman ba.
Su bari su ga nan gaba, amma ni dai na san cewa a ai dole ne.
Kina sa a nan gaban su yi rigiman ne?
Ai ni ba wai rigima da za a yi rigima sosai ba, amma dole dole tsakanin harshe da haƙori ana samun saɓani dole wata rana sai kai ko a bara dai in yi shiru.
Ai masauraran na kallon ki.
A'a to ko a gurin buta mai gida ma ya zo ɗaukar buta ya ji babu ruwa a cikin nan, ka san yana ƙona wa mai gida rai, yana ƙona masa rai.
To me yasa ke buraki abin da zai kula mishi da wannan gurin?
To kuma kullum shi yasa nake gaya maka ai ba kullum za a zauna mutum abu ɗaya ba. Kullum in kina yi kina yi ɗin dole wata rana.
Amma ai ibada ne aka ce.
Ibada ne ai, ana magana akan ɓacin rai ne.
Sannan kuma dole da a ce kin san yana da ɓacin rai, misali kin san abin da yake ɓata mai, ƙaramin abu yana ɓata mana, me yasa ke a matsayinki, zan ce masu sauraro, ke a matsayinki ba ki iya guje wannan matsalan ba?
To amma tsaya, ban wannan ɗinka ba. Kamar yadda na yi maka magana akan ruwan buta. Maybe ta yi baƙi, wani ya faki idonta ya ɗauki butan nan ya yi amfani da shi, ko bita kula ba yara sun ɗauka sun tsiyayar. Kai kuma a wannan lokacin mai gida ya zo da gaggawar ɗaukar wannan buta zai yi amfani da shi, wani uzurin ya taso masa. To tabbas fa in ya zo ya zunguri butan nan fa zai tafi ya gaggawar aikata abin da zai yi, ya ji babu ruwa a ciki, zai ma iya buga butar ya fasa ta. Da ke sai kin yi mamakin ma ya aka yi wannan abin. To kaga ɓacin rai ne ya janyo masa wannan, ya sa ran shi ya ɓaci har yayi wannan abin. Kaga bai taɓa tunanin ko ita ba taɓa tunanin ranta zai ɓaci ba. Shi yasa nake gaya maka dole fa zama fa sai rai fa ya ɓaci, dole zama sai rai ya ɓaci, ka yadda kawai. Kai kuma ka dage ma wani, to shikenan.
Ni fa har yanzu ni fa ko har yanzu fa maganar da ke na ji duk labarin ki, na ji duk maudu'in ki,
Ai ba labari ba ne ba, gaskiya nake faɗa masu kallon mu, kuma kun san hakan tana faruwa.
Na ji duk maudu'in ki. Ni dai na ji maudu'in ki, ni dai har yanzu a kafa na dai a dai yanda nake a zamantakewa wannan, saboda inda kin ga in kika duba wasu ƙasashen duniya nan da muke tare da su, a bar magana Afirka, a nan muke maganan nan, kuma Afirkan nan muna samun irin wannan hayaniyan sosai tsakanin zamantakewar mu. Amma in ka duba wasu ƙasashe su kuma ba sa samun irin wannan matsalar. Me ke jawo hakan to?
Ban gane me ke jawo hakan ba.
Kin ga abin da yake sa ba su samun irin wannan matsalar, tsaki ji, tsaya
Su ma fa suna samun matsala, bara ka ji in faɗa maka, ko ta ɓangaren kishi fa suna samun matsala. Ka san ma su jajayen nan ma ba wanda ya kai su kishi.
tsaki ji. To ai shi yasa ai tsaki ji a tsaki ji ai dalilin da yasa nake ce kina ji
Ya za ka katse min magana na? Ni fa ban yadda ba fa Abdullahi, ka banni in yi magana kawai, ka banni in yi wa masu kallo in ƙare musu abin da nake so in faɗa.
kina ji dalilin da yasa nake ce miki yana wahala kan a samu irin wannan faɗan a gurin, saboda menene? Ai dole ne da yadda da amana da kuma ya yarda da ita ne a zamantakewan shi yasa zai jawo ta ciki.
Na yadda ana soyayya.
Tsaya ki ji. Idan ya jawo ta jikin shi, ko ba gaskiya ba, tana son shi, yana son ta, ko kuma duk wani abin da za su yi, za su yi tare ne da ita, da kulawa da shi, saboda kin san su matan su na can masu jajayen kunnen nan, kamar yadda ke magana, ba irin namu ba ne na nan.
Haka.
Ku yi haƙuri masu kallon mu, maganar gaskiya ne muke yi. Ba irin namu ba ne na can, saboda su a can za ga su suna ma tattalin mijinsu ne, ko ba gaskiya ba, su san su ga abin da zai tasan mishi ma da hankali, har ya ga wata a waje wanda hankalin shi zai tashi.
To bari in yi magana, Abdullahi.
Sannan kuma idan ya gani ma, in ta ga ma wani a wajen wanda ta tunanin abin nan ba zai iya yiwuwa tsakanin ta ita ba, za ki ga wata na zuwa ma hankalin ta kwance, ta ce mata, "A'a, ni ina son mu rabu da kai, ba sai an yi hayaniya ba, abu ne mai sauƙi, to mu je ka rabu da ni, ni ina son kama gabana, kai ma ka kama gabanka." Amma mu a nan idan fa hakan ya faru, sai ga an fara banga, sai dai an ta ihu kenan, an ta hayaniya akan ai fa ai da wane da wane suna faɗa, sai kowa ya sani a unguwa.
To, na ji.
Wanda a zamantakewa, wanda ba wai faɗan ba ne ko ihun da zaki za a yi shine zai sa a samu kwanciyar hankali.
To ai shi abin da nake faɗa maka, shi fa samun matsala ko a bayyane ko a ɓoyen, in suna zaune fa matsalar nan fa sai ta samu. Dole sai an yi. Da muke magana akan kace kan jajayen nan, kar ka manta a nan fa aka ɗauki masu aiki baƙaƙen fata aka kai su can. Kar ka manta matansu fa har kashe su suke yi baƙaƙen mu na nan saboda tsananin tsabar kishin su. Akwai soyayya, na yadda ana soyayya kamar me, ana soyayya sosai, amma fa daga zarar fa ta fuskanci cewa ya fara kula wata, to fa insha Allah zaka ga daga nan fa zaman lafiya babu, tashin hankali zai faru. To kaga duk soyayya nan da ake saboda an taɓo can gurin, amma kaga sai da aka samu matsala. Maimakon kai kana cewa ba a samun matsalan ko, to maimakon da ta ga zai kula watan, ta yi haƙurin, tun da ka ce ba a samun matsala, sai ta yi haƙurin ta zauna haka. Amma fa ba zai yi ba fa, kaga haƙurin nan dole sai an samu saɓani. Shi yasa na faɗa maka ko ka yadda.
Ko a addinin ma ana cewa mu yi haƙuri.
To da ake faɗa a yi haƙurin, ai ba haƙurin ake yi ba, ai ba a yin haƙurin?
To me yasa ba a yin haƙurin?
Saboda zuciya ce ba za ta iya haƙurin ba, dole sai an samu
To ta yaya za a kwantar da wannan zuciya a dinga samun haƙurin nan wanda ya kamata a zamantakewa nan, kamar yadda muke tattaunawa masu kallon mu, duba da yanayin yadda rayuwar mu ya canza yanzu gaba ɗaya.
Ai babu yanda za a yi.
Ya kamata a ce iyayenmu na gida, maza da matansu, matasanmu mazansu da matansu, a dinga zama ana lissafi, zaki ji, akan wasu abubuwa.
Ina jin ka.
Saboda menene? Ba lallai ba ne fa kai zaka takura ma kanka akan abin da kai ka san baka da shi, kina ji? Sannan kuma a zo a yi ta damunka wanda kai baka faɗi mata gaskiya ba akan wasu abu, saboda rashin gaskiya, faɗin ma matanka ko iyalinka ma gaskiya a wasu abubuwa yana kawo faɗa. Idan ka gaya mata gaskiya ga abubuwan da yake faruwa, ke fa ga abubuwan da yake faruwa, mu ji shawaran ki ke da zaki kawo. Ina ganin duk irin wayannan hayaniya za a samu a rage su. Amma ke a wani hanya kike ganin ya kamata a bi don a rage wa'annan hayaniyan? Saboda muna son a samu zamantakewa ne wanda ba ma son a dinga wannan hayaniyan.
Ita fa hayaniyar nan dole sai an same ta, kawai sai dai a rage. Ka san shi abu dama an ce na wani ya fi na wani. Abin da yasa na ce a rage, na san fa ita fa wannan hayaniyar dole sai an yi ta. Akwai abin da zaki fuskanci mijinki baya so, to sai ki yi ƙoƙari ki rage, din da dai na san cewa gaba ɗaya ba zai taɓa yiwuwa a ce wai an rage shi gaba ɗaya wata rana ba za a ƙara maimaita irinsa ba. Na san za a maimaita, amma sai ka dinga sassautawa, kina ragewa, ki fuskanci mijinki ko kuma wanda kuke zamantakewa tare da shi tun daga waje, ana nufin saurayi da budurwa, tunda ana magana ne akan soyayya gaba ɗaya gaba ɗaya. To sai ki san yadda zaki ki zauna da shi, ki guji bacin ran shi, kuma shi ma haka. Ni fa ba wai ina goyon bayan mutum ɗaya ba, har shi namijin shi ma ya san yadda zai zauna da ke, ya san abin da zai bata miki rai, ya san wanda yake faranta miki rai, duk sai ku zauna. To me yasa ma ake cewa ana so a yi zance? Saboda a fuskanci juna, ka a dinga samun wasu matsalolin ma ko da bayan aure. Amma fa ita matsalar nan dole fa sai an same ta.
Ai na tunanin naki a ai na
A'a, matsalar nan fa dole sai faɗan nan-
Ta me yasa baki faɗa a yi haƙurin
Shi fa faɗan nan sai ai na ce dama a yi haƙuri, amma fa faɗan nan dole sai an yi.
To masu kallon mu da sauraron mu, duba da yanayin lokaci, mun ɗauko labari wanda na san ku masu kallon mu kuna ta jin daɗin tattaunawa nan da muke da Zainab, kuma amma lokaci ya zo yana hararen mu, kuma insha Allah sati mai zuwa za mu ɗaura daga inda muka tsaya. A madadin baƙuwar mu wanda ta shigo cikin shirin namu,
Zainab M Ilyas, yar Indiya, na ji ai baka faɗa ba.
A ta ai ina son ki ansa ne.
Wanda kuka fi sani da Z Smart yar Indiya taku.
Nake ce muku mu haɗu da ku a wani makon idan Allah ya kai mu.
To, insha Allah, Zee 'yar India, muna godiya da shigo a cikin wannan shirin. Zee, insha Allah sati mai zuwa za mu ɗaura akan wannan maudu'in. Na dai ji wannan maudu'in namu, kuma insha Allah na san masu kallon mu su ma za su duba zamantakewan su, su gyara daga inda aka samu. Sannan kuma idan kuna da naku matsalolin, kun san inda za ku same mu. Za ku same mu a gidan talabijin mu wanda ke plot 19 Guda Abdullahi, titin Farm Center, wanda za ku iya zuwa ku kawo saƙonku a wannan shiri namu na Ta Kasance da Ni, don kuma mu dinga karanta saƙonninku. A madadin jagororin wannan gidan talabijin mai albarka, ni naku Abdullahi Awa Zubairu nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Muhassa TV da Hausa
Muke magana.